Hakika wannan lamari dai gaskiya ya yi muni da yawa. Haka kawai a tare mutane ba gaira ba dalili a yi musu yankan rago, tamkar babu gwamnati ko jami'an tsaro a ƙasar ta Najeriya.
Al'umma a ƙasar mu me yake jahilci.
Kuma waɗannan mutane da aka kashe almajiran babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ne, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda kuma suka haɗu da ajalin nasu akan hanyar su ta zuwa garin Jos daga jihar Bauchi, inda suka je yin zikirin Juma'a wanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke gabatarwa a kowace ranar Juma'a.
Ake zama ko in babu karatu ba ka.
To yanzu dai jama'a da dama ko ta ina ana ta kiran gwamnati akan ta gaggauta ɗaukar mataki ta hanyar kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika domin a hukunta su.
Yi karatu mu nema mu samu komai. Ba ka
Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai ya yi alwashin cewa ba za su taɓa lamunta da wannan gagarumin zalunci da aka yi ba, inda ya tabbatar da cewa za su ɗauki hukunci da kansu matuƙar dai gwamnati ta kasa yin abin da ya dace.
Farfesa in babu karatu jahili kan bashi.
Da farko shehin malamin ya fara ɗaukar waya ya kira gwamnan jihar ta Plateau akan wannan kisa da aka yi wa almajiransa. Kafin mu ci gaba da labarin, bari ku ji yadda wayar ta kasance tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da gwamnan na garin Jos, jihar Plateau.
Kaga mutane ga abin da suka yi mutanen mu ko? A gaya dukkan kiristoci abin da ‘yan uwansu kiristoci suka yi wa ‘yan uwanmu. Kuma a gaya wa gwamnati, a gaya wa gwamnati in ba za su yi riƙe ƙasa ba su bayar da ita wa wanda za su yi. Amma na zaune a kashe mutane ba komai. Ba za su yi komai ba, za a yi komai ba. An kashe mutane shi kamar an sha ruwa. To nan gaba. Suna dawa ba su da makami dama. Mu mutanen mu dama police suna kiransu no No trouble su ake kiransu.
No trouble.
Police suna kiran mutanen mu no trouble, ba su da trouble. Ba sa ta da hankali wa 'yan ƙasa, ba sa ta da hankali wa gwamnati, ba sa ta da hankali wa kowa. Za ku sake dabara ne ko haka za ku bar mu, ba za mu yadda ba. Ba za mu sake yadda ba. Na ce dai kowa kar ya ɗauki doka a hannu, kowa kar ya ɗauki doka a hannu. A zauna sai an gama shiri da gwamnati. To, ranka ya daɗe gwamnati, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Gaba a cikin ƙasata sai mu dage.
Sannan kuma bayan haka mun samu wani labari cewa tuni Sheikh Dahiru Usman Bauchi har ya hau jirgi daga jihar Bauchi zuwa Abuja gurin shugaban ƙasa, kuma ya je ne akan wannan al'amari da ya faru na kisan da aka yi wa almajiransa 'yan Tijjaniya.
Gyara ilimin cikin ƙasata da malamai.
Amma kafin nan shehin malamin ya yi magana dangane da lamarin kamar yadda shafin BBC Hausa ya wallafa, da kuma abin da malamin yake cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakan da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyyansu, diyyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma har mun faɗa a cikin zafin